11 na dare ya ce ku tashi munafukan Allah, amma ku aski. Ya fara yi ma abu ya zama na. Sannan ya sa almakashi ya yanke man gashi na. Mu mun sha ma ko cikin masa ya je kai shi ya je shi wa a shi ɗakin shi ya kai shi cikin akwati ya je saka shi. Sai da 'yan sanda suka je bincike suka hiddo shi, suka ce wannan gashin wa da kitso lahiya lau. Muka ce namu ne aka hiddo shi. Kuma yana samun mutum shi ga idan mu kuma ya ce mu sa ƙarƙashin mu. Kuma bayan haka nan ya samu irin wannan tsumman idan ka sadu da matarka ya ce mu wanki da ruwan toka da toka ta cikin murhu ya ce mu sha. Mu haɗa baya da baya mu sha.
Kun taɓa kai ƙarar shiga iyayenku ko wasu?
Bai ba mu ba da ya bari ta je gidansu.
Wani addini yake yi?
Mu dai gaskiya baya sallah, mu ma ya hana mu yi.
Da me ya ɗaure muku kafa?
Da sarƙa ɗaure mu ƙafa yake sa mu kwaɗo ya datse. Kuma cikin ɗaki ya datse mu. Kan tabarma muke kwana, idan ya ga dama tabarman ma ya ɗauke ta ya cire mu zan dama suke suke ɗin mu diya an shi mu ya kai ɗakin shi. Ya kai ɗakin shi. Ya cire mu zanuwa mu da kallabin mu haka kawai muke kwanciya. Ga sanyi haka za mu kwanta ƙasa.
Ya taɓa yanke muku farata?
Eh, harce ne yake yankewa ya sa da gashin gaban shi da na gaban goshin shi ya haɗa ya to ya sanya mu cikin abinci mu ci.
A tsawon wani tsari da kashi?
Hitsari da kashi nan muke yi cikin ɗaki. Kashi da muka ce me za mu yi wani lokacin sai ya ce bayan za ku yi ba. Sai idan ya niyya sai ya ce mu tai. Idan ya niyya ya ce mu tai masai. Yana nan tsaye nan gurin za mu ida. Kun magana jinin al'ada ya ce duk wata suke ta jinin al'ada ƙarshen ta ya zo. Da Allah ya kawo man shi na rasa yadda zan yi. Haka nake samun kayan magilaushin da nake lulluɓa in samu haka Allah ya taimake ni har na samu na gama shi.